Ko ka san babban matsalar da take hana garken ka cigaba na awaki, na tumaki, na shanu, na kaji, na ma duk wani abu da kake kiwo? Kuma ka bi duk abunda ya kamata kayi, ka ba su abinci ingantacce, ka ba su ruwa wadatacce, ka tsaftace musu muhalli, ka musu rigakafin da duk ya kamata kayi musu, ka bi duk ƙa'idoji da dokoki da aka sharuɗa maka, amma kuma garken ka ya kasa cigaba. Wannan wata matsala ce wa'inda mafi yawanci likitocin dabbobi ba su cika tattauna ta ba, da ma masu kiwo ƙwararrun makiyaya basa faɗa wa mutane wannan sirrin. Wannan shine inbreed. Wannan matsalar ita ce me? Inbreed. Matsala wacce haɗa ɗa da ƴaƴansa ya dinga musu barbara, wato uba da ƴaƴansa, ko kuma uwa da ɗanta ya mata barbara, ko ƙanwa da wanta ya mata barbara, ko ƙani ya ma yarsa barbara. To dabbobi dai masu dangantaka ta jini, wanda suke da dangantaka ta jini, to idan ana haɗa su, to yana jayo matsalar cigaban garke. Ga manyan matsalolin da suke haihuwa, yake faruwa idan kana inbreed a cikin harkar kiwon ka, shine yasa mafi yawanci kuke gani bama cigaba a harkar kiwon mu. Matsala ta farko shine raguwar girma. Zaka ga an haifar maka dabba ta ƙi girma, kuma ka mata duk abunda ya kamata, ka bata abincin da ya kamata, ka bata ruwan da ya kamata, ka mata rigakafin da ya kamata duka, amma ta ƙi girma. Matsala ta biyu, raguwar haihuwa. Zaka ga shi wannan ƙwayoyin halittar haihuwa na macen yana raguwa, sannan ingancin maniyyin namijin shima yana raguwa saboda wannan matsala na inbreed. Yawan mutuwan jarirai, sai kaga wata za a dinga haifar maka jarirai a mace, wasu ƴaƴan awakin ka za su zo a mace, ayi ta magani a rasa wani magani ne, a rasa wace cuta ne, ko kuma an haife su suna faɗowa duniya su mutu, kwana ɗaya biyu sun mutu. To wannan matsala ce ta inbreed. Sai raunin garkuwan jiki, jikinsu rauni suna ƙara samun slack, suna ƙara samun matsaloli, rashin kazar-kazar. To insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu cigaba da sauran guda huɗu, dama guda takwas ne. Sannan a bidiyon mu na gaba kuma za mu yi bayani akan ma yadda zaka magance wannan matsala ta inbreed da izinin Allah. Mu cigaba da bibiyan Ɗan Auwa Agrotech, muyi sharing, muyi commenting, sannan kuma